أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. Jama'a masu girma masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Magada Annabawa, shirin da ke zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Kamar kullum, kamar kowane mako, Mustapha Sa'id Ibrahim ne zai jagoranci shirin, kuma har ila yau muna tare da Sheikh Harun Abdulsalam a cikin wannan shirin wanda yake mana bayani a cikinsa. Akaram kallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah. To masu kallon mu, kamar yadda aka sani, shi wannan shiri na Magada Annabawa shiri ne da yake mana bayanai daban-daban, musamman abin da ya shafi a aƙidun Shi'a, kuma yake warware mana shubuhohi. Idan ba a manta ba, har yanzu malami ne mana bayani akan abin da ya shafi wato musulunci da imani. To za mu je hutu, idan mun dawo za mu shiga cikin shirin kai tsaye, sai ku biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga wato ɗan takaitaccen hutu da muka ji. Kuma idan ba a manta ba dai, shi wannan shiri kamar yadda na faɗa shiri ne da yake mana bayani akan aƙidun Shi'a, kuma mun gangaro akan wato bambanci tsakanin musulunci da imani, inda malam yake mana bayani akan abin da ya shafi shi wannan, akwai ayoyi da suka gabata da kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kamar yadda aka sani, waɗansu suna kafurta musulmai kai tsaye su ce wane kafiri ne saboda saɓanin bambancin mazhaba, ko kuma a ce ta'asubanci ne. To Allahu a'lamu dai shine. To malam ya mana bayani akan waɗannan ayoyi, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, da sauran hadisai irin su al-mu'minu al-muslim akhul muslim. To za dai mu koma a gare shi domin malam ya ɗora mana a inda ya tsaya. Na makaram kallahu, makon da ya gabata muna daidai bayanan da kuke, akwai ayar da ta gabata, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bayna akhawaykum. Sannan kun dan shiga cikin tafsirin al-Baghawi da sauransu dai, kun yi mana bayanai. To za mu so dai a ɗora mana a inda muka tsaya insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. Na Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, muna bayani game da abin da ya shahi bambanci tsakanin musulunci da kuma imani. Kuma bayanai sun gabata game da matsaloli daban-daban game da wannan sha'anin. Kuma kamar da kuka ishara, mun zo muna bayani game da abin da ya shahi irin haɗarin da adda koyi cikin al'amarin kafurta musulmi ko kuma ƙoƙarin fitar da wasu musulmi daga cikin da'ira na musulunci. Inda muka ishara kan cewa akwai usul guda uku a babin aƙida. Asali na tauhidi, da asali na annabta, da asali na makoma. Waɗannan suna da muhimmanci sosan gaske, kuma waɗannan usul ɗin su ne waɗanda suka haɗa tsakanin dukkan firak na addinin musulunci da kuma mazahib ɗinsu. Ba ka samun wata firka wadda take iddiyayin cewa ita musulma ce sai dai ta yi imani da waɗannan usul ɗin. Ta yarda da Allah subhanahu wa ta'ala, samuwan Allah subhanahu wa ta'ala, ta yarda da kaɗaici na Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ta yarda da annabcin Manzo Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakanan kuma ta yi imani kan cewa akwai ranar kiyama, akwai makoma inda za a fuskance sakamako na ayyuka. In alkhairi ne alkhairi ne, in sharri ne sharri. Wal billah. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar man da alkhairi.
Ilahi amin.
Kenan ba ka samu wata firak daga cikin Firak na addinin Musulunci wadda ba ta imani da waɗannan usul ɗin guda uku. Saboda haka waɗannan usul guda uku ɗin su ne suka maida su musulmi, kuma su ne suka maida su muminai umuman, wato imani da ma'anan shi wanda yake amu, kan cewa sun yi imani da wannan usul ɗin a ɓangaren abin da ya shahi at-tasdiqul qalbi. Sun gaskata gaskatawa na zuciya. Bayan wannan kuma at-tasdiqul lisani, sun gaskata gaskata na harshe ta hanyar ikrari da waɗannan usul ɗin a cikin harshensu. To wannan ya maida su musulmi. Saboda haka wani zai zo ce wani ba musulmi ba ne, alhali ya imani da waɗannan usul, da akwai haɗari sosai akan wani al'amura. Kenan wani sabon abu ne mutumin zai zo da shi kamar addini, kuma yana son yi ta'arifin shi, kuma yana son akan asasan shi ya ayyana su wane ne musulmi.
Gaskiya ne.
Alhali wannan ya sa a koyarwa na Musulunci, sannan kuma magabata ba su tai akan haka ba. Ko da ɓangaren wanda suke da'awan cewa su mabiya magabata ne managarta, su ba su tai akan wannan ba, kuma suna taka tsantsa sosan gaske wurin abin da ya shahi kafirta ahalin alƙibla.
Gaskiya ne. Ma'ana duk wanda yake faɗin la ilaha illallah
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, suna kiyayewa Sosan gaske.
ma'ana suna kiyayewa wajen su ga sun kafirta shi.
Kuma wannan kuma abin da za mu iya gani kenan har cikin a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam. Na farko shi kan kanshi manzo sallallahu alaihi wa sallam da bai yadda ba a kashe mutane ko da akan asasin an fahimci cewa sun faɗi wannan kalma ɗin ne saboda ko jin tsoro ko don su kare kansu daga mutuwa ko abin da ya kama da haka. Manzo bai yadda ba sallallahu alaihi wa sallam. Hakanan a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam, hakanan ma sashen sahabbai na manzo sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka koyarwa ne na addinin Musulunci. To amma yau muna iya ganin makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam, ko wanda ake kiran Shi'a, suna fuskantar hujumi ta kowane ɓangare, musamman ɓangaren malamai da suke ɓangaren Salafiya ko Wahabiyawa. Suna ƙoƙarin kafurta mabiya makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam, kuma suna ƙoƙarin ganin cewa sun hidda su daga da'irar addinin Musulunci. Alhali waɗannan mutanen sun yi imani da kaɗaicin Allah subhanahu wataala, sun yi imani da annabcin manzo sallallahu alaihi wa sallam, sun yi imani da makoma wanda a nan wurin sun haɗu da su.
Gaskiya ne.
Saboda haka in har za su kafurta wanda ya imani da waɗannan usul ɗin, to su ma akwai alaman tambaya kan abin da suka yi imani da shi. Tunda abin da suka yi imani da shi shine wannan su ma suka yi imani da shi. Na'am, a cikin tafasil ko juz'iyat ana iya samu wasu mas'aloli wanda aka saba da juna saboda wannan kuma natijan yanda aka fahimci ayoyin Alkur'ani masu girma ko kuma nasosi na ma'asuma alaihi wassalam.
Gaskiya ne.
Saboda haka in har zai zamanto kenan musuluncin su mabiya makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam bai karɓu ba, to lalle zai zamanto kenan an san alaman tambaya akan waɗanda su ma suke kafurta su.
Gaskiya ne.
Saboda su ma waɗannan usulin suka yi imani da su. To bugu da ƙari, makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam sun imani da wasu usul wanda kuma wancan ɓangaren su ba su ɗauke su ba a babin usul ko a babin aƙida, ko ba su yi itirafi da cewa asali ne ba daga cikin usul ɗin aƙida.
Usuluddin.
Kan ɓangaren adalci na Allah subhanahu wataala da ɓangaren imamanci na a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam Bayan manzo sallallahu alaihi wa sallam, wanda ɓangaren makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam asali ne wanda wajibi ne ka imani da wannan in har kana son kenan ka tabbata a cikin wannan aƙida ɗin.
Salam. Gaskiya ne.
To wannan yana buƙatar mu bambance, kuma bayanai sun gabata wanda muka yi ishara cewa lallai ba duk wanda bai yi imani da waɗannan usul ɗin ba akan asasan jahilci ko kuma akan asasan dalili bai isa gare shi ba, ko kuma akan asasan misali shi mustad'af ne, sai Shi mai rauni ne, sai zamanto kenan akan wannan asasan an ɗauka cewa shi nasibi ne kuma shi maƙiyin Ahlul Baiti ne da sauransu, ko kuma akan a ce misali ɗabbaka wasu ruwayoyi wanda suka zo ɓangaren kafurta wanda ba su yi imani da wannan janibi ba a kansu.
Ma'ana mai rauni ne ko?
Mun yi ishara ga hadisin na al-Imam al-Baqir alaihi salam Wanda ya ishara game da abin da ya shahi Ummu Aiman, wanda ya nuna kenan ta ya shaida cewa ai aljanna ce, kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya shaida cewa ai aljanna ce, amma ba ta san abin da su 'yan Shi'a suke a kai ba.
Salam.
Janibin abin da ya shafi wilaya, wilaya da kuma bara'a ga su, wato kenan a'imma na Ahlul Bait alaihi salam da kuma maƙiyansu.
Allahu akbar. Na'am.
To kaga kenan ya nuna ba duk wanda ya, saboda Imam ya lissafa ta nan kenan tana daga cikin mustad'af.
Na'am.
Wanda kenan misali ilimin su bai kai su fahimci waɗannan abubuwa ba.
Allahu akbar.
Ko kuma wannan saƙon bai isa gare su ba a wannan lokacin. Ko abin da ya kama da haka. Kuma mun ishara zuwa ga wasu hadisai wanda suka nuna wane ne hakikanin mustad'af.
Gaskiya ne.
Share mutum da ba iya ihtijaj, bai iya kafa dalili, bai san babin ikhtilafi ba, bai iya gane ina ne gaskiya, zai iya shiga cikin mustad'af.
Na'am. Na'am.
Kuma wannan yana koma abin da ya shahi jahili wanda zai zama to qasir ne ko kuma muqassir.
Na'am.
Shi misali bai iya sani, yana son ya sani amma bai iya sani, bai da hanyar da zai bi ya sani.
Na'am.
Zai zamanto zai yana da uzuri. Da wanda shi kuma muqassir ne, shi da kanshi yana son ya sani din kuma zai iya ya sani, zai iya bincika amma kuma takaita da gare shi ne, zai zamanto shi wannan baya da uzuri.
Yana iya bincikowa, gano. Bai bincika ba. Na'am.
To mun ishara a wannan zama kan cewa hakikan sanin waɗannan al'amuran suna taimakawa wurin fahimtar ayoyin Alkur'ani masu girma wanda suke magana game da abin da ya shafi imani da kuma musulunci.
Gaskiya ne.
Hakanan kuma suna taimakawa wurin fahimtar riwayoyi wanda suka zo daga ma'asumai alaihi salam, ka san ya za ka yi tatbiqin su ba.
Salam.
Wannan shi dun misali shubuhohi wanda aka wajjaha ga makaranta na Ahlul Bait alaihi salam kan cewa sun ɗauka asali na imamanci, sun ɗauka ma kamar ma yafi tauhidi.
Na'am.
Mun yi wannan bahasin wanda muka yi raddin wannan bayanan da suka yi kan nuna cewa ruwayoyin da suka istinad da su ba ruwayoyi ba ne wanda suka inganta.
Na'am. Mm, haka ne.
To amma ruwayoyin da suka yi magana akan wanda bai yi kafircin wanda bai imani da wilaya ba na Ahlul Bait alaihi salam, suna buƙatar ya zamanto ka san waɗannan bayanan saboda ka san wane ne za ka iya kai tatbikin waɗannan ruwayoyi ne a kansu.
Salam. Haka.
Shi misali bai yi imani, kamar ruwayoyin sun zo da ma'anan wanda yake inkari ko wanda yake musu ko wanda yake shakku.
Na'am.
Don alfaz sun zo cikin wannan ruwayoyi ɗin, kai muraja'an ko Biharul Anwar na Allama Al-Majlisi, babin da yake magana akan al-kufr wal iman, za ka samu wannan ruwayoyi sosan gaske.
Na'am.
Hakanan kai murajan Usulul Kafi, shi ma babin abin da ya shahi al-kufr wal al-iman wal kufr, za ka samu ya yi ishara kan waɗannan ruwayoyi ɗin. Kana buƙatan ka san yadda za ka yi tatbikin su akan masadiq ɗinsu.
Na'am.
Na farko abin da ya shahi ingancin su, sanadin su. Na biyu abin da ya shahi dilalan su.
Na'am.
Sannan kuma ka gane cewa misali ina ne za ka iya kai tatbikin shi. Shin misali aka ce wani yana inkari, da wani ma'ana misali yake inkari?
Na'am.
Yana inkari akan asasan bai sani ba ne, ko shi mustad'af ne, ko kuma dalilin da aka bashi bai gamsarwa, ko kuma uslubin da aka bi wurin isar masa da wannan sako ba uslubi ba ne wanda yake na hikima da wa'azi mai kyau.
Na'am. Na'am.
Kana buƙatan don ka tantance wannan kamin ka ce a shi munkiri ne, misali mai inkari ne, ko ka ce wannan yana shakku, misali yana shakku kan dalilin bai ishe shi ba.
Gaskiya ne.
Dalilin da zai kai ka ga yaƙini yana buƙatan dalili wanda zai zamanto mai gamsarwa kuma ingantacce, wanda kuma zai zamanto akan ma'aunai na ilimi.
Na'am.
Saboda ba kowa ba ne wanda ke magana da shi zai zamanto jahili ne, bai san komai ba.
Gaskiya ne.
Wani kana magana da shi malami ne. Kuma shine abin da malamanmu suka ishara kan cewa wannan bayanan sha'anin da yawa daga cikin malamai na Ahlus sunna.
Sosai.
Wasu galiban suna munakasha ne kan dalili, suna ganin wannan dalili ba muqni ba ne ɓangaren su, ba su gamsu da shi ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Ko kuma suna da wasu dalilan suna ganin ya fi wannan ƙarfi. Ba ka iya cewa wannan masu inkari ne ba, ka ce ka ɗabbaka masu wannan hadisai.
Eh, gaskiya ne sosai. Ma'ana da za a zo musu da dalilin da ya fi nasu ƙarfi, to da za su karɓa.
Shine kamar yadda da yawa suka fahimci hanyar makaranta na Ahlul Bait alaihi salam akan asasin dalilan da aka bayyana musu.
Sosai. Salam.
Kuma akwai malamai wanda suka makaranta na Ahlus sunna malamai ne, amma sun fahimci makaranta na Ahlul Bait alaihi salam kuma sun yi intima'i zuwa gare ta saboda sun gamsu da dalilan.
Gaskiya ne. Na'am.
Wani kuma zai zamanto ya gamsu ba. To ba duk wanda bai gamsu da dalilan ba za ka ce a wannan mutumin maƙiyin Ahlul Bait ne, wane ne, wane sauransu.
Na'am.
Ba haka al'amarin yake ba. Saboda kana buƙata a kiyaye. To shi yasa in muka koma a baya ma za mu iya ganin kaman lokacin Imam Ali alaihi salam, kamar shine abin da shi wannan malamin ya ishara akan shi wanda muka zo akan shi kuma lokaci ya mana
Gaskiya ne. Alayhi salam. Na halinsa.
Wanda za ka samu da yawa daga cikin ayoyin Alkur'ani ana samun wannan, misali su kira wasu mutane da sunan cewa misali ya ku waɗanda kuka yi imani. Amma lokaci guda kuma suna ce musu, suna hana su daga wannan ayoyin, suna hana su daga su aikata wasu abubuwa.
Na'am.
Ko kuma kamar yanzu wannan ayar da muke magana a kanta, aya ta 9 cikin Suratul Hujurat.
Na'am, wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu baina akhawaykum.
Ahsantum. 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 Kaga nan wurin misali jama'a biyu ne Allah ta'ala ce daga cikin muminai.
Na'am.
Daga cikin muminai, kamar da bayanin zai zo. Saboda haka, amma menene ya faru misali tsakaninsu? Sun yaƙi tsakaninsu.
Na'am.
Ko sun yi saɓani tsakaninsu. Wannan duk yana faruwa. Yana faruwa ya zamanto jama'a guda biyu muminai ne kuma su yaƙi da junansu.
Gaskiya ne.
Yana yiwa ya afku kuma a tarihi. Shi misali duk wanda ya yi yaƙi da mumini ɗan uwansa, misali ana iya cewa wannan ba mumini ba ne, a anshe masa wannan sifa na imani koko?
Ina. Ina.
To kaga yana buƙatar ya zamanto mutane an kiyaye. To akan wannan asasin wasu suna kafurta ma wasu. Kan ɓangaren matsalan khawarijawa.
Na'am.
Wanda sun ɗauka aiki yana daga cikin samimkin imani. To tunda aiki yana cikin samimkin imani, to duk wanda ya bar aiki misali ko kuma ya aikata wata kabira daga cikin kaba'ir, ya hita daga cikin imani kwata-kwata.
Na'am.
Alhali ba haka al'amarin yake ba, saboda an samu da yawa daga cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya kira da sunan muminai kuma wani abu suka aikata.
Gaskiya ne.
Wanda kuma zai iya zamanto kuskure ne ko zunubi ne. Ko ma misali zamanto ɓangaren fasikanci ne. Anya wannan misali zai hidda shi daga da'irar misali shi mumini ne da ma'ana wanda yake amu?
Na'am.
Akan asasin hadisan da muka karanta da bayanan da muka ishara akan su, janibin hitan ruhin imani daga wanda ya aikata sata ko ya aikata alfasha ko ya sha giya ko wani akan asasin irin wannan bayanan.
Na'am. Ko zina.
To kaga duk ya gabata wanda muka ishara akan su.
Gaskiya ne.
To shi nan wurin mabucin Ma'alimut Tanzil fi Tafsir al-Qur'an al-Baghawi, kaga ya kawo shi ɓangaren abin da ya shahi aya ta 10, ya ishara kan wannan cewa innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina Akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun.
akhawaykum. Turhamun.
Nan wurin ya kaca innamal mu'minuna ikhwa fi din wal wilaya.
Na'am.
Yan uwa ne a cikin addini da kuma jibintan al'amura.
Allahu akbar.
Kenan nan wurin yan uwantaka ne na addini, ba yan uwantaka ba ne na nasaba.
Na'am.
Saboda haka fa aslihu baina akhawaykum, idan kenan an samu mutum biyu daga cikin yan uwanku sun samu saɓani, ku yi sulhu tsakaninsu.
Na'am.
Iza ikhtalafa wa iqtatala, idan suka saba da junansu kuma suka yaƙi.
Na'am.
Wattaqullaha fala ta'suhu wala tukhalifu amrahu la'allakum turhamun. Saboda ku ji tsoron Allah subhanahu wataala, kada ku sa'a masa, kada ku sa'a ma umarninsa idan har kuna son ku samu kenan rahama.
Na'am.
To nan wurin ya biya ambaci hadisi wanda zaman da ya gabata mun fara ishara akan shi, lokaci ya mana, inda yake cewa, inda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-muslim akhul muslim. Wanda muka ishara kan cewa hakikatan wannan umarni na manzo, wannan bayani na manzo sallallahu alaihi wasallam, da za a ɗabbaka shi a duniyar musulmi a yau, to da duniyar musulmi ya zama wani duniya na daban.
Gaskiya ne.
Saboda zai zamanto kenan duniya ne wanda babu baƙin ciki a cikin shi, babu saɓani a cikin shi, babu hasada a cikin shi, babu giba a cikin shi.
Na'am.
Zai zamanto kenan duniya na 'yan uwantaka da son juna da rahama. Yana cewa al-muslim akhul muslim la yazlimuhu wa la yashtumu.
Na'am.
Musulmi dan uwan musulmi ne a addini, ba zai zalunce shi ba, ba zai zage shi ba. Yanzu misali yanayin musulmi haka ne, haka ake misali.
Na ina.
Ka gani? Man kana fi hajati akhihi kana Allah fi hajati.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya kasance cikin yana yin sa'ayi wurin biyan bukatan dan uwan shi musulmi, to shi ma Allah zai kasance. Kaga yanzu da yawan mutane za ka cewa mutum yana ganin ya taimaka ma wani ya kai ga buƙatar shi, yana ganin ya ragu. Alhali wannan shine zai taimaka masa shi kan kanshi Allah ta'ala biya masa bukatansa.
Allahu akbar.
Ko yi ma juna addu'a. Ko ruwayoyin da suka ishara kan cewa idan kana son Allah subhanahu wata'ala ya karɓa maka addu'anka, to kai ma dan uwanka mumini addu'a.
Addu'a. Na'am.
Bi zaharil gaib. Sai zamanto kenan a bayan bayan, sai zamanto Allah ta'ala Shi kuma zai sa mala'iku su yi maka addu'a. Kuma zai zamanto kenan shi kuma ya biya bukatunka wanda mala'iku suka roƙa maka. To kaga kenan babu asara a cikin al'amuran. Sai dai kenan arziki da kuma abin nan ɗaukaka.
Gaskiya ne.
Saboda haka yake cewa wa man farraja an muslimin kurbatan farraja Allahu biha anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah.
Na'am.
Duk wanda ya kuranye ma wani musulmi wani baƙin ciki, to Allah subhanahu wata'ala zai kuranye masa wani baƙin ciki daga cikin baƙin cikin ranar alkiyama.
Allahu akbar.
Allah zai yaye masa. Wa man satara muslima satarahu Allah yawmal qiyama. Haka nan wanda ya suturta musulmi, Allah ta'ala zai suturta shi ran kiyama. To kaga misali yanzu duniyar da muke ciki mafiya za ka samu ana ƙoƙarin wani ya ƙoƙarin ya tona ma wani asiri, ya ci mutuncin shi, ya ɓata shi a idon duniya.
Gaskiya ne. Ƙwarai ma kuwa. Ya tozarta shi.
Duk ba koyarwa ba ne na addinin musulunci.
Gaskiya ne.
Saboda haka muna buƙatar mu koma ma koyarwa na addinin musulunci ta hanyar muraja'a nassosi na Alkur'ani masu girma da kuma bayanai na ma'asumai alaihi salam. To nan wurin shi ma'abocin wannan tafsiri Al-Baghawi yana cewa fi hatayn al-ayatain, tun ke aya ta 9 da aya ta 10, ya ce dalilun, ya ce akwai wani dalili ala anna al-baghya la yuzilu ismal iman, kan cewa watan kenan ƙetare iyaka ko zalunci shine kenan albaghiya, wannan ba zai gushe imani ba.
Na'am. Na'am.
Kenan yana iya zama da imani. Mumini ne amma kuma Ya ƙetare iyaka ko ya zalunci.
Ma'ana ya ɗan saba.
Ya ce me yasa dalili? Ya ce li'anna Allah ta'ala sammahum ikhwatan mu'minin.
Allahu akbar.
Shi Allah ta'ala ya kira su da sunan waɗannan 'yan uwan juna ne muminai.
Na'am.
Ka gani? Saboda hakan ka duba ganda ya nuna kenan wa in ta'ifatani minal mu'minin. In an samu kenan wasu jama'a daga cikin muminai.
Na'am.
Kenan su duka muminai ne. Iqtatalu fa aslihu bainahuma. Sai ce fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi
hatta tafi'a ila amrillah.
Ahsantum. To kaga kenan wannan ya nuna kenan dan mutum yayi baghi.
Na'am.
Wannan bai hidda mai sunan imani ba.
Allahu akbar.
Imani da ma'anan shi wanda yake am. So da Allah subhanahu wataala ya kira su da wannan ma'ana. To wannan shine abin da yake ishara akan shi. Sannan kuma yake cewa ma'a kaunihim baghin, ce tare da cewa su suna daga cikin wanda suka ƙetare iyaka. Hakanan kuma ya kawo bayani cewa akwai shi ma ya dullu alaihi ma ruwiya anil Harith al-A'war anna Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu alayhi salam Allah yana cewa da yake ɓangaren makaranta malaman sunna ne, sun ambaci Imam Ali suna cewa radiyallahu anhu.
Haka ne.
Yana cewa su'ila wa huwa al-qudwa, ya ce an tambaye Imam Ali alayhi salam alhali shine kuma abin koyi. Wa huwa al-qudwa, shi abin koyi fi qitali ahli al-baghi, wurin abin da ya shahi yaƙan ahalin baghi wanda suka ƙetare iyaka suka yi zalunci.
Na'am.
Watan kenan an tambaye shi an ahlil Jamal wa Siffin.
Na'am.
Saboda yana daga cikin masadiq na don da akwai bayanai mun ishara kan cewa akwai bahasi sosai cikin waɗannan ayoyi tsakanin malaman tafsiri game da abin da ya shahi yadda suka fahimce ta. Za mu zo bayani akan shi. To yana cewa shi ne abin koyi cikin yaƙin ahlul baghi.
Na'am.
Kenan mun yaƙin Jamal da kuma yaƙin Siffin.
Da yaƙin Siffin.
Watan kenan yaƙin Naqisin da kuma Qasitin.
Na'am.
An tambaye shi su waɗannan mutanen wanda suka yaƙe shi a Jamal da waɗanda suka yaƙe shi a Siffin, a mushrikuna hum?
Na'am.
Ce wannan mushrikai ne? Sai yake cewa faqala la.
Na'am.
Ya ce wannan ba mushrikai ba ne, mina shirki farru, ai daga shirka ne suka gudu.
Allahu akbar.
Da sun bar shirka ne suka musulunta. Faqila a munafiquna hum? Aka tambaye shi munafukai ne? Faqala la. Ce wannan ba munafukai ba ne. Innal munafiqin la yadhkuruna Allah illa qalila.
Allahu akbar.
Su munafikai ba su ambatan Allah subhanahu wataala sai dai kaɗan.
Adalci.
Ka gani? Saboda su wannan mafiyansu suna sallan dare, suna tahajjud, suna karatun Qur'ani, suna zikiri da sauransu.
Sai ke cewa, sai aka ce masa ƙila fama haluhum. To in ka ce ba mushrikai ba ne kuma ka ce ba munafukai ba ne, to me halin su? Qala, sai ke cewa ikhwanuna baghaw alaina.
Allahu akbar.
Wannan 'yan uwanmu ne amma wanda suka yi zalunci a kanmu, suka ƙetare iyaka a kanmu. Ka kenan yan uwantaka na nan wurin misali na musulunci, na addini, na zahiri.
Gaskiya ne.
Wannan kaga Imamu ya kiyaye shi a wannan nassin.
Ma'ana ba don sun yaƙe shi ba. Ma'ana saboda yayi ma'ana ya fitar da gaskiya, ya nuna ga inda gaskiya take. Bai ɓoye ta ba.
Na'am, kuma misali ba dan sun yaƙe shi ba ne wannan ya fitar da su daga da'irar musulunci na zahiri. Ka kenan misali wani yanzu ya ɗauka cewa tun duk wanda ya yaƙe ka to kawai shi kenan mutum ya hita cikin musulunci.
Duk da hadisai da suke nuna batun cewar wanda ya yi saɓani da Ali shine baya kan gaskiya.
Ahsantum. Dun da waɗannan. Dun da wannan.
Wanda ya yaƙi Ali ya yaƙe ni, wanda ya zage shi ya zage ni. To amma dai kaga dai da haka akwai
Amma dun da shi kaga Imam bai son ya zamanto ya hidda su daga da'irar musulunci. Yana so ya ce waɗannan kamar Imam ya yi ƙoƙari shine ma gaskiya idan mutum zai muraja'an tarihi, dalilin rashin yaƙan wanda suka gabaci Imam a kan abin nan kujeran khalifanci saboda kiyaye wannan wahada da kuma yan uwantaka na musulunci na am wanda zai zaunar da musulunci lahiya ba tare da ba ya zamanto kenan an yi haƙe juna kuma an rarrabu.
Allahu akbar.
Maslahan musulunci ya kalla. Wannan yana da muhimmanci sosan gaske. Ya zamanto mutum shi maslahan musulunci ya fi komai a wurinsa.
Gaskiya ne.
Kuma wannan shine abin da a'imma alaihi salam suka yi. Sun nuna musulunci yana da maslaha kuma musulunci ya cancanta a kiyaye shi, a bashi kariya saboda ya bunƙasa. Musamman wancan lokacin tun ka musulunci ya kai ko ina, in har ya zamanto aka yi yaƙe-yaƙe da sauransu, to zai zamanto komai Ya lalace.
ya lalace.
Saboda haka, saboda kiyaye maslahan musulunci bai yaƙi da waɗannan wanda suka gabace shi. To sannan kuma waɗanda ma suka zo suka zalunce shi suka ƙi bin, saboda yana da haƙƙin su bi shi a matsayin khalifa wanda yake shar'i na musulmi wanda aka yi ma bai'a, bai'ar da aka yi masa ma ba wanda aka yi ma wannan bai'a ɗin ba, adadin jama'an da kuma ittifaƙin ba wani wanda bai sa hannun shi banda ɓangaren abin da ya shafi Muawiya wanda yake a Sham. Amma mafi yawa sun zaɓe shi kuma sun masa bai'a. Amma dun da shi bai yadda ya zamanto kenan waɗanda suka warware bai'ansu ba kuma suka yaƙe shi, bai yadda ya hidda su ba daga cikin da'irar musulunci.
Allahu akbar.
Ba ma mustawan da'irar musulunci, bai yadda ma a zage su ba.
Na'am, wannan tsabagen insafi, ka duba ka ga irin Imam Ali.
Bai yadda a zage su ba. Misali ga shi wasu jama'a suna zagin Muawiya da jama'an shi cikin mutanen shi. Ce ni ba na son irin wannan uslubi. Inni akrahu lakum an takunu sababin.
Duk da ma'ana zaginsa da aka ta yi akan mimbari shekara da yawa da yawa ana abin nan Imam Ali, amma shi bai taɓa zagin su ba.
Dun da wannan ka duba gani irin sa'ayin Imam na ƙoƙarin ceton mutane ta kowane hali Da kuma kiyaye wannan wahada ta musulunci.
Allahu akbar.
Na'am, akwai ruwayoyi da dama wanda za mu tattauna su. Wasu mutane za ka gansu waje. Akwai ayoyi da yawa idan za mu tattauna su, za ka wasu mutane za ka gansu waje saboda dalilai wanda suka tabbata. Amma muna magana akan musulunci na zahiri wanda saboda wani ya riga ya sarraha cewa shi musulmi ne, yana sallah, yana azumi, yana zakka, ba ka iya hidda shi daga wannan da'ira.
Gaskiya ne.
Don ko da akwai aikata wasu ayyuka waɗanda misali zalunci ne akan wani ɗan uwan shi mumini ko kuma zalunci akan Imam. Kuna nuna min kan lokaci yayi.
Ana nuna mun lokaci, malam, za mu ɗan je hutu.
Za mu isa da wannan insha To insha
Idan mun dawo za mu koma domin mu ɗora a inda muka tsaya.
Ahsanta.
Muna godiya sosai.
Insha
Allah ya saka da alkhairi. To masu kallon mu, wato mun zo kan gaba da za mu ɗan je hutu taƙaitacce. Idan mun dawo za mu ɗora a inda muka tsaya. Da fatan za ku dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu da muka je, da fatan kuma za ku biyo mu domin mu ɗora a inda muka tsaya. Akramakallahu, Kuna mana bayani akan abin da ya shafi wato bambanci ko kuma insafi na Imam Ali alayhi salam da yake tsakanin mu'minai akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake bayani akan al-muslim akhul muslim.
Na'am.
Na'am, insha Allah.
Kenan kamar yadda muka yi ishara cikin wannan tafsiri na Ma'alimut Tanzil fi Tafsir al-Quran na Al-Baghawi, ƙarƙashin wannan aya ɗin ta 10 cikin Suratul Hujurat, ga abin da yake cewa.
Na'am.
To ga ya bayani ke cewa wal baghi fi shar huwa al kharij an al imam al adil.
Na'am.
Shi wanda aka ce a shari'a istilahi wane ne baghi? Mutum da ya zamanto kenan ya ƙetare iyaka, ya Zalunci, shine mutum da ya hita ƙarƙashin imami wanda yake adili.
ma'ana ya zarme. Gaskiya ne.
To imami wanda yake adili, imamin da ya zamanto kenan shar'an kenan imami ne, sannan kuma ya cika sharuɗa, sannan al'umma ta karɓe shi. To idan a wannan lokaci fa idza ijtama'at ta'ifatun lahum quwwa, in har wasu jama'a sun taru kuma wannan jama'an suna da ƙarfi, wa man'atun, sannan kuma wannan jama'an suna da mana'a, suna da kenan tanadi wanda za su iya su kare kansu. Famtana'u an ta'atil imam al-adl.
Na'am.
Sai suka ƙi bin imami wanda ya zamanto kenan adili.
Na'am.
Bi ta'awilin muhtamal, da wani ta'awili wanda ya zamanto akwai ana ihtimalin wannan ta'awili. To a nan wurin kaga bayanan shi hakikatan suna kunshe da alamar da wasu sun fahimcewa kamar musamman idan aka yi muraja'an sabon nuzul na wannan aya din, za a gani misali ko ta sauka kan abin da ya faru tsakanin Aus da kuma Khazraj a Madina. Wasu sun fara bayan manzo ya haɗa kansu, wasu sun fara jifan juna da takalmi da sanduna da hannu da sauransu.
Na'am.
Zai zamanto ana kira ga sulhun tasu. Ko kuma wasu asbabun nuzul daban.
Na'am.
Saboda haka su wannan malaman tafsirin sun fahimci cewa fahimtar da suka yi wannan aya kan cewa kaman mas'alan sulhu ne tsakanin jama'a guda biyu muminai wanda suka samu saɓani tsakaninsu ko kuma suka faɗa tsakaninsu. Ba wai mas'ala ba ce na ƙin bin wani jagora wanda yake adili.
Na'am, na'am.
Wasu sun yi wannan fahimta ɗin, daga cikinsu akwai ɓangaren malamai na tafsiri na
Na'am.
ɓangaren abin da ya shahi Ahlus Sunna. Hakanan kuma akwai wasu daga cikin wanda ba su yarda da wannan tunanin ba, don da sun zo da sabon nuzul, sun ambaci sabon nuzul irin wannan, amma ba su ba kuma lokaci guda akan cewa yana da irtibati da hita ƙarƙashin imami wanda yake adili.
Na'am.
Suna ganin ma kusan shi wannan janibin ma ba a samu bayani ba akan shi.
Okay, na'am.
Alhali kuma al'amari ne wanda zama tana da muhimmanci, kuma ya kamata ya zamanto an samu bayani akan shi, musamman ya afko a cikin tarihi. To amma muna ganin daga cikin malaman Ahlus Sunna wanda suka yi wannan ishara din na cewa sha'ani yana da irtibati ne da abin da ya shahi, don da ba a iya kora wancan saɓani ne aka samu tsakanin jama'a biyu ko kuma faɗa aka samu tsakanin jama'a biyu. Muminai suna da dama su sulhunta tsakaninsu kuma su yi adalci a cikin al'amuransu. Hakanan kuma in akwai imami shugaba adili, shi ma yana da wannan dama ɗin.
Na'am.
Da kuma galiban irin wannan al'amarin da ya shahi sulhu yana ya kasancewa hannun wasu mutane muminai adilai, ko kuma hannu ya zamanto abin da ya shahi ɓangaren abin da ya shahi hukuma ko abin da ya shahi shugaba.
Na'am.
Duk zai iya kasancewa. To amma shi yana ya ɗabbaka kan cewa tana ishara ne zuwa ga abin da ya shahi kenan a samu wasu jama'a waɗanda suna da ƙarfi kuma sun yi tanadi wanda za su kare kansu, sai zamanto su ƙi biyayya ga imamu wanda yake adili.
Na'am. Na'am.
To waɗannan ana kiran su bugat, watan kenan wanda ahlul baghi kenan.
Na'am.
Sun ƙetare iyaka kuma sun hita ƙarshen ɗan imam. To wannan zai zamanto da tawili, kamar shi abin da ishara kan shi bi ta'awilin muhtamal. Ta'awili ne suka yi Shine ko da yaushe bahasin da yake kai yana kawowa tsakanin firak na addinin Musulunci.
Na'am.
Hakikatan misali hadisan da kuka ishara akan su, bayanai kan Imam Ali alayhi salam, Wanda duk wanda yake ba wanda zai ƙi shi sai munafiki, ba wanda zai so shi sai mumini, Ko yaƙan shi yaƙan manzo ne, da abin da ya kama zagin shi zagin manzo ne, ko abin da ya kama da haka nan.
Alayhi salam. Sai mumini.
Wannan suna nan a mahallinsu. Wanda ya yi irin wannan abubuwan, kan misali wanda ya adawa da Imamu Ali ko yake Imamu Ali alayhi salam, amma yana yin wannan ne da unwanin yana addinantuwa da wannan, kuma saboda ƙiyayya da addini da kuma sa'a ma Allah da manzo yake yin wannan abin. Wannan ba shakka kan cewa waɗannan hadisan suna ɗabbaƙuwa a kan shi.
Gaskiya ne.
Amma misali in tawili ne ya yi ko ijtihadi ne ya yi, shin wannan ijtihadin ko wannan tawilin zai fitar da shi daga abin da ya shahi kenan imani, zai maida shi munafiki? Ko ba zai maida shi? Wannan bahasi ne. Kuma malaman aƙida ko malaman tafsiri suna wannan bahasi. Hakikatan menene yake ingiza su sa'a ma Imam, alhali cewa imami ne adili kuma imam ne wanda yake shar'i? Me yasa suke sa'a masa? Wasu sun yi tawili ne, wasu sun yi ijtihadi ne, amma ba su ɗauka kan cewa ba wannan addini ne, misali suna addinantuwa da shi ba, suna ganin dole su sa'a masa ko da ko shi yake kan gaskiya, su suna kan ƙarya. Ba da wannan unwanin ba ne. To shi wani yana da muhimmanci sosan gaske a fahimta da bayanai su, an yi bayanai sosai kan shi. Misali abubuwan da suka faru wani game da abin da ya shahi yaƙin Jamal misali. Wasu suna ganin kan cewa irin abubuwan da suka faru tsakanin Imam Ali alayhi salam da kuma ɓangare guda Ummul Mu'minin Aisha da kuma su Talha da su Zubair.
Na'am, ma'ana waɗanda suka goya mata ba.
Na'am, an samu wanda daga cikin sahabbai wanda ba su yi musharaka ba cikin wannan yaƙin. Kuma suna ganin cewa su sun ruɗe, kowane ɓangare suna ganin cewa
masu gaskiya.
Ba sun
Wa za su bi daga ciki? Za su bi Aisha ne ko za su bi Ali?
Na'am, abin ya shige musu duhu, wanda Imam yana ba su amsa kan cewa ya kamata ku san gaskiya ne sai ku san wane ne yake tare da gaskiya. Kuma ku san wane ne, menene bata, sannan menene ƙarya, ku san kuma wane ne ke tare da shi. Amma ba ku iya gane ta hanyar kallon mutane, ta hanyar kallon mazaje, ku ce wane ga duk ga alama wane ke kan gaskiya, ko wane a ce kamar wane a ce misali ba a kan daidai yake ba. Ba ku iya gane haka nan ba. Ba ku iya gane gaskiya ta haka nan ba. Dole kuna buƙatan ku san meye gaskiya sai ku san wane ne ahalin shi. To an samu irin wannan ko ɓangaren abin da ya shahe Siffin. Kai tun asalin ma bai'an da aka yi ma Imam Ali alayhi salam, an samu irin wannan saɓanin. Misali wasu suna ganin cewa akwai wasu mutanen da sun kashe Usman khalifa na uku, kuma ana ganin su misali tare da Imam Ali. Suna cewa to abin da ya kamata shine ya kamata ka hukunta waɗannan mutanen sannan mu yi bai'a. Misali. To Imam yana ce musu ai kun bai yiwa ya zamanto kenan an fara zartar da hukunci tun kamin ya zamanto kenan nizamu ya zauna. Kuna buƙatan ku yi bai'a, nizamu ya zauna, komi ya zamanto ya tabbata, sannan wani yana son ya shigar da ƙara kan wani.
Na'am, sannan daga baya sai a yi hukunci.
Sai shigar da ƙara sai a yi hukunci. Amma su suna cewa tun kamin ya zamanto al'amuran sun tabbata a fara kashe wasu mutane. Kaga wannan ihtimalat da kuma ta'awile-ta'awile da aka da ku misali ko abubuwan da suke fahimta kan ahadath ko ma abin da ya shafi wasu ayoyi. Hakikatan manzo ya gaskiya da yake cewa shi Imam Ali zai yaƙi akan ta'awilin wannan Alkur'ani kamar yadda shi ya yaƙi akan saukar da shi. To an samu wanda shi abin da ke ishara gare shi kenan bi ta'awilin muhtamal. Wani zai zamanto kenan ya wani ta'awili wanda ana ihtimalin shi akan wannan asasin ya hita ƙarƙashin Imam ya ce shi ba zai bi ba sai an yi kaza.
Ko kuma misali yana ganin cewa wane ma yana da gaskiya. Kamar misalin ɓangare a ce misali matan annabi ne ta zo a filin daga. Wani yana ganin cewa to ya za a yi matan annabi ya samu shubha wannan janibin. Suna nan ihtimalata daban-daban wanda malaman tarihi suka ambata game da abin da ya shafi waɗannan yaƙoƙi. Na'am, akwai maganganu wanda suke da yawa sun hita daga da'irar insafi da gaskiya. Amma za ka samu irin wannan ihtimalat ɗin sun ambace su daban-daban da kuma ijtihadat. Asasan ma sun ta akan cewa duk abubuwan da suka faru tsakanin su ma don ijtihadat ne suka yi.
Na'am. Ma'ana wasu sun tafi a wannan ɓangaren cewar kawai sun yi ijtihadi ne a tsakankanin ba su bambance waye yake akan gaskiya ba, waye ma'asumi.
Na'am, saboda haka sun yi kuskure. Sun bambance. Wani lokaci sun bambance kan cewa akwai wane abin da ya ijtihadi ne ya kuskure, shi kenan. Yana nan a matsayin muminin shi, matsayin musulmin shi. Wani kuma ya yi ijtihadi kuma ya dace, saboda haka shine ke kan gaskiya. Shi ma kenan yana kan gaskiya, ba yana kan kuskure ba. Kamar yadda da yawa suka yi itirafi kan cewa duk wannan yaƙoƙin da aka yi, ba shakka Imam Ali alayhi salam shine ke kan gaskiya. Amma wanda suka yaƙe shi sun yi ijtihadi ne ko sun yi ta'awili ba daidai ba, saboda haka sun kuskure. To wannan kenan. Saboda haka shi abin da ya ce akan shi kenan. Saboda haka wa nasabu imaman fal hukmu fihim an yab'atha al Imam ilaihim wa yad'uhum ila ta'atihi. Ce idan waɗannan mutanen bayan sun hita ƙarƙashin Imam wanda yake adali, sun ƙi bin shi, suka je suka nasaba ma kansu jagora, kuma suka tahi akan al'amuransu, to a nan wurin hukunci shine shi imami wanda yake adali me ya kamata ya shine ya zamanto kenan ya aika musu da jama'a wanda kenan za su tattauna da su kuma su kira su, ko kuma ya aika musu saƙo wanda kenan zai musu bayani kuma ya kira su zuwa ga biyayya gare shi. Kamar irin wannan ya faru kan ɓangaren shi Muawiya, ya ƙi bai'a ma Imam Ali alayhi salam, kuma Imam ya aika masa da wasiƙa kan cewa in har kana ganin cewa ba halifanci na bai inganta ba, waɗanda suka yi min bai'a su ne suka yi ma Abubakar da Umar da Usman bai'a akan abin da suka musu bai'a a kai. Yana nan a Nahjul Balaga. Kaga kenan yana tattauna da shi kuma yana kiran shi zuwa ga kenan ya ta'a, ya shiga cikin abin da musulmi suka shiga. Fa in azharu mazlamatan azalaha anhum. In har ya zamanto kenan wannan jama'a sun ce a mu abin da yasa ba mu bi ba kuma muka ƙi shiga ƙarƙashin ka, ƙarƙashin biyayya gare ka, muka ƙi biyayya saboda muna ganin akwai zalunci da aka yi. Muna ganin akwai zalunci da aka yi, an zalunce mu, an yi kaza, an yi kaza. To in hakikatan akwai wannan zaluncin da aka yi musu, azalaha anhum, sai a bincika. Kaga muhimmancin sanin kenan, ba duk wanda ya ce misali ya zo da wani ƙorafinsa, bincikawa ake yi. In haka ne hakikatan akwai wannan abin, sai zamanto an kawar da shi.
Gaskiya ne.
In kuma ba haka ba ne, shi ke an ce masa al'amarin shi ba haka ba ne da dalili. Wa in lam yadhkuru mazlamatan, in har ya zamanto kenan ba su ambace wani abin da aka zalunce su ba akai, wa asarru ala baghihim, kenan ba tare da wani dalili ba kawai sun ƙi bin Imam adili kuma suka ci gaba da wannan hitan da suka ƙarƙashin Imam da ƙetar iyakansu da zaluncinsu, to a wannan lokaci qatalahum. Sai zamanto Imam nan gurin kenan ya yaƙe su. Qatalahumul Imam hatta yafi'u ila ta'atihi. Har sai ya zamanto kenan sai sun dawo ya zuwa ga biyayyan shi Imam ɗin.
Gaskiya ne.
Haka ne, kamar da kenan aya ɗin ta yi magana game da abin da ya shahi wani al'amarin kan cewa fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, kenan a nan wurin fa aslihu bainahuma. Na farko kenan, mataki na farko, a yi sulhu tsakanin su kenan. Ta yaya za a yi sulhu? Dole ana buƙatan kenan A zauna da ɓangarori duka, a bincika in akwai wani ya zalunce wani, a maida masa zalunci, wani ya shiga haƙƙin wani.
A zauna da su. A bincika, eh. Da haƙƙinsa,
To duk shine ɓangaren ma abin da ya shahi Allah ta'ala yake cewa fa aslihu bainahuma bil adl.
Allahu akbar.
Bil adl, sai ce kuma wa aqsitu inna Allah yuhibbul muqsitin.
Muqsitin.
Su shine malamai suke cewa ba wai kawai yin sulhu ba Ta hanyar zamanto a ce to shikenan ku aje makamai, kan wanda ya yaƙi wani shikenan kuma shikenan ya ƙare. A'a, ban da wannan an yi wannan a dakatar da wannan ikhtilafin da wannan yaƙe-yaƙen tsakanin su. Bayan an dakatar da shi, to a nan wani marhala biyu sai a ce abin nan kenan a zo a yi adalci, wa aqsitu. Na farko kenan sulhun dole ya zamanto bil adl. Kada ya zamanto an zalunci wani ɓangare.
Ma'ana ba za a duba yanayin wance dan fada ne ko mai girma ne a gare ko waye da waye.
Shine Yana buƙatar a yi adalci cikin komai. Saboda ku yi adalci tsakanin su, wa aqsitu, kuma ku yi abin nan, ku yi adalci, ku daidaici, saboda lalle Allah subhanahu wataala son masu adalci.
Allahu akbar.
Kenan nan wurin in har misali an ƙwace dukiyan wani, dole a maida masa dukiyansa.
Gaskiya ne.
In har an zubar da jinin wani, Dole a yi kiyasi,
Ma'ana dole a biya shi. a yi kiyasi, a biya shi diya.
A yi kisasi ko kuma ya zamanto kenan an biya shi diya. In kuma misali mutuncin wani aka zubar, dole ya zamanto an maida masa Haisiyar shi da mutuncin shi.
da mutuncinsa.
Duk wannan yana shiga cikin adalcin da Allah subhanahu kenan ba kawai mujarradin sulhu misali a ce a manta da komai kawai shi kenan a zo an zama ɗaya misali. Yana buƙatar a bincika abubuwan da suka faru. An zalunce wani, an cuce wani, an zubar da mutuncin wani, shine abin da adalci yake iktida cikin wannan abin. To saboda haka duk wannan yana buƙatar ya zamanto imam ya yi wannan abin, sannan ya zamanto kenan wannan sulhu ya tabbata. Sannan ya zamanto kenan in har bayan wannan ya zamanto kenan sun zo sun bi shi, shikenan. In har ya zamanto kuma ba su bi shi ba, to yana daman kenan ya zamanto kenan ya yaƙe su har sai sun koma zuwa ga biyayyan shi. Sannan ya ci gaba da cewa thumma al-hukmu fi qitalihim alla yutba'a mudbiruhum. Sannan game da abin da ya shahi yaƙan ahlul baghi, shi kan kanshi akwai dokoki. Akwai shari'a kan cewa misali wanda ya juya baya ya gudu ka a bi shi.
Allahu akbar.
Wala yuqtal asiruhum. Hakanan wanda aka kama a matsayin kamamme ribatacce daga cikinsu, kar ya zamanto an kashe shi. Wala yuzaffafa ala jarihihim. Hakanan kuma kada ya zamanto kenan wanda ya ji ciwo daga cikinsu ya faɗi yana kwance, kar a zo a ce misali a ida shi, a ida kashe shi. Ha gani. Sannan yake cewa nada munadi Aliyun radiyallahu anhu yawmal Jamal. Imam Ali alayhi salam ya ce mai kiran shi ya yi kira ranar Jamal. Yana cewa ala la yutba'u mudbirun wala yuzaffafu ala jarih. Yana tunatar da mayaƙan shi game da abin da ya shayi haƙƙoƙi da kuma dokoki na yaƙi. Kan cewa ku saurara, kada ya zamanto wani ya juya baya a bi shi, a ƙyale shi kawai ya tafi. Wanda ya ji ciwo daga cikinsu ya faɗi, kada a zo ya zamanto an kashe shi, an ida shi. Haka nan yana ci gaba da cewa wa utiya Aliyun radiyallahu anhu yawma Siffin bi asir. Kaga shi dun mabocin shi Albagawi a cikin wannan tafsirin shi dun ya tatbikin wannan aya kan waƙi'an da ta faru ranar Jamal da kuma Siffin.
A da Siffin.
Yana ganin kamar shi ne abin da aka ɗabbaka a wannan yaƙin.
Allahu Akbar.
Kuma hakikata yana nuna maka irin imtisalin Imam Ali alayhi salam. Misali, tare da kauda kai akan cewa misali tatbikin shi na wannan aya din kan wannan waƙa din a mahallin shi ne ko ba a mahallin shi ba ne. Abubuwan da yake faɗa game da Imam Ali alayhi salam da kuma yanda yake ra'ayan sha'anin maslahan musulunci da kuma adalci tsakanin musulmi, hakanan kuma da kuma ƙoƙarin ɗabbaka dokoki na yaƙi, shi kaɗai ya wadatar wurin bayyana matsayin Imam Ali alayhi salam da kuma imtisalin shi da umarni na Allah subhanahu wa ta'ala.
Alayhi salam.
Ranar Safina an zo masa da wani kamamme. Faƙala lahu, sai Imam Ali ce masa la aqtuluka sabran. Ce ni ba zan kashe ka ba sabran ba. Ba zan kashe ka ba kenan abin da a wurin da yake ba a abin nan ba fagen daga ba. Inni akhafu Allah rabbal alamin.
Allahu akbar. Kaji imami kai.
Eh, yana jin tsoron Allah subhanahu wata'ala, ubangijin halittu. Ba zan kashe ka ba sabran saboda ba a filin daga ba ne.
Allahu akbar.
To kaga wannan duk yana nuna mana abin nan Irin hukunce-hukunce na ahlul baghi. Hakanan kuma ya ci gaba da cewa wa ma atlafat ihda ta'ifatayn ala al-ukhra fi hal al-qital min nafsin aw malin fala damana alaiha. Abubuwan da aka samu na abin asaran rayuka a cikin halin yaƙin da aka yi, ko kuma asaran dukiyoyi da aka samu a cikin wannan yaƙin, babu damana a kan shi. Babu a ce misali wanda ya salwantar da dukiyar wani ko ya zubar da jini a ce sai ya biya ko a ce a yi hukunci a kan shi, babu. Haka al'amarin yake. Shi ne abin da Ibn Shihab yake cewa kanat fi tilkal fitna dima'un yu'raf. Shi abin da yake nakaltowa daga Ibn Shihab, yana cewa cikin wannan fitina, saboda hakikatan fitina ce, ya kasance kina akwai dima'un yu'raf fi ba'dha alqatil wal maqtul. Akwai jinanan da cikin waɗannan jinanan an san wa ya kashe, an san wa aka kashe. Wa utlifa fiha amwalun kathira. Hakanan an ɓata, an ɓannatar da dukiyoyi da yawa cikin waɗannan fitintunu. Amma thumma sara nasu ila an sakanatil harb bainahum. Sannan kuma yanzu mutane sun tafi har ya zuwa lokacin da yaƙi ya zamanto kenan ya dakatu tsakaninsu. Wa jaral hukmu alaihim, kuma hukunci ya gudana a kansu. Fama alimatu abinan iqtassa min ahadin uqtassa min ahadin wala aghrama malan atlafahu. Ma shi bai sani ba cewa misali akwai wani daga cikin waɗanda misali aka ce misali za a yi kisasi game da shi. An san cewa shi ya kashe wani ko shi ya ɓata dukiyan wani, ba a yi wani kisasi ba akan shi. Hakanan kuma ba a nemi misali ya mai da dukiya ba wanda ya lalata daga cikin yaƙin Siffin da kuma yaƙin Jamal. Sai ya ci gaba da cewa amma man lam yajtami fihim hadhihi shara'it ath-thalath, amma duk wanda sharuɗa ba su tattaru ba akan shi ba daga cikin wannan jama'a guda uku, misali daga cikin wannan sharuɗa guda uku, misali bi an kanu jama'atan qalilin, kamar misali ya zamanto wannan jama'a wanda za su yi ta ƙarƙashin imami wanda yake adili, ya zamanto jama'a ne wanda suke kaɗan.
Kaɗan.
La man'ata lahum, hakanan babu wani tanadi wanda suka yi na kare kansu. Aw lam yakun lahum ta'wil, ko kuma su ba su da wani tawili wanda akan asasan shi ne suka ƙi hita, suka ƙi bin Imam, suka yi yaƙi da shi. Aw lam yansibu imaman, ko kuma shari'an da ya ambata kenan da farko, ko kuma su ba su nassaba Imam ba, ba su ce wani ne jagoran su, saboda haka za su yaƙi ƙarƙashin shi saɓanin imami wanda yake adil. To in har wannan sharuɗa ɗin ba su taru ba, to fala yuta'arradu lahum, wannan ba abin da za a yi musu. Kenan imami ba zai ce komai ba a kansu. Watan kenan in lam yansibu qitalan aw lam yata'arradu lil muslimin, in har ba yaƙi ba ne suka kafa, kun ba su afka musulmi ba, fa in fa'alu, in har kuma sun aikata haka, fahum ka qutta'u tariq, ka qutta'i tariq, za su zamanto kenan su kamar wanda suke yanke hanya ne, suke tare mutane. Kenan hukuncin zai zamanto kenan daban.
Kamar 'yan fashi.
Na'am. To shine abin da ya sake ambato wani bayani game da cewa an ruwaito wa ruwiya anna aliyan sami'a rajulan, yana cewa an ruwaito kan cewa Imam Ali alayhi salam ya ji wani ya qulu fi nahiyatil masjid, ya abin nan wani lungu na masallaci yana zaune yana faɗin wata magana, yana cewa la hukma illa lillah. Cewa babu wani hukunci in ba na Allah ba. Faqala aliyun, sai Imam Ali yake ce kalimatu haqqin urida biha batil.
Allahu akbar.
Ce wannan magana gaskiya ce, amma manuhan wannan magana batil ce.
Allahu akbar. Na'am.
Abin da ake nufi da ita, saboda su suna son su kora asalin jagoranci ne, kuma su ne su khawarijawa kenan, su nema ma kansu wani dalili wanda zai sa su ƙi bin jagoranci, su ƙi bin imami wanda yake adili. Shine suke rera wannan magana. Ya ba shakkawa wanda ke shakku kan cewa inal hukmu illa lillah, ba wanda ke shakku wannan magana ce ta gaskiya, amma su abinda suke son su istifada da ita shine su ba kansu daman ƙin bin imami wanda yake adili, wanda ya wajaba abi.
Amma duk da shi yake ce musu lakum alaina thalath.
Na'am.
Ya ce kuna da abubuwa uku, watan kuna da haƙoƙi uku a kanmu. La namna'ukum, na farko, la namna'ukum masajidallah. Ba za mu hana muku ba ku zo masallacin Allah ta'ala. Masallatan Allah subhanahu wa ta'ala ba za mu hana muku ba, za ku shigo ku yi sallah. Karatun Qur'ani za ku yi, zikirin ku za ku yi, nafilfilin ba za mu hana muku ba. An tadhkuru fi hasmallah.
Na'am.
Na farko. Na biyu, wala namna'ukumul fai'a.
Allahu akbar.
Haka nan in kun yaƙi tare da mu an samu ganima, ba za mu hana muku ba. Ma damat aydikum ma aidina.
Na'am.
Ma daman hannayenku tare da hannayenmu mun yaƙi tare, ba za mu hana muku ba ganima. Sannan kuma abu na uku, wala nabda'ukum bi qital.
Na'am.
Mu ba za mu fara yaƙan ku ba. Haka wannan yana nuna mana irin iltizamin Imam Ali alayhi salam Da ka'idodi da kuma dokoki da sharuɗa na addinin musulunci da kuma kiyaye haƙƙoƙi na bayan Allah subhanahu wa ta'ala.
Alayhi salam. Na'am.
Ko da ko ya saba maka. Da yawa yanzu duniyar da ake rayuwa a kan shi, da mutum ya saba maka, ba za ka yi ra'ayin ko shari'a ba a cikin al'amuransa.
Na'am. Ba insafi.
Babu insafi.
Kawai mutum sai ya yanke ma hukunci.
Shi kenan. Ba watan zai zamanto kenan ko haƙƙinka na wanda yake shar'i ba zai baka ba. Barantana misali ya ce misali ya kau da kai game da wasu abubuwa.
Na'am.
Kawai zai zamanto kenan ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala a cikin sha'aninka.
Subhanallah.
A'imma alaihimus salam ba haka suka kasance ba. Koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam ba haka ba ne. Saboda haka a taƙaice duk waɗannan yaƙoƙi da suka faru tsakanin Imamu Ali alaihi salam da kuma wannan mutane, shin wannan ya fitar da su daga cikin musulunci?
Alayhi salam. Ina.
Wannan musulunci wanda yake na zahiri bai fitar da su ba daga gare shi.
Gaskiya ne.
Saboda me? Saboda muna iya ganin kenan irin wannan bayanai ne Imamu Ali alaihi salam ya yi kan cewa wannan 'yan uwanmu ne a musulunci wanda suka yi zalunci a kanmu. Kuma ahlul baghi akwai hukunce-hukuncensu.
Na'am.
To amma yanzu za mu ga kenan kafurta mutane yana da sauƙi bakin mutane.
Gaskiya ne, ƙwarai ma kuwa.
Ba koyarwa ba ne na magabata. Sannan kuma ba koyarwa ba ne na manzo sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
Mutum yana ganin kawai da kun saba da juna a wani asali daga cikin usul na addini ko wani asali daga cikin binnan usul na Alkur'ani, kawai zai zamanto kenan ya sai ya kahurta ka. Ya aza babban alaman tambaya kan imaninka da musuluncinka.
Saboda kawai saɓani.
Ka gani. To wannan yana buƙatar ya zamanto mun ɗauki darasi ta hanyar Alkur'ani mai girma muga ya yake ambaton mutane tare da cewa wannan mutane suna ayyuka na sabon Allah ko ƙin jagorori na adalci ko kuma wasu ayyuka na hita daga ta'a na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma ya kira su da suna muminai. Ya kira su da suna masu imani.
Gaskiya ne. Yana mu'amala da su kan mu'minai a matsayinsu na musulmi.
Na'am. To wannan yana buƙatar a yi ra'ayan irin waɗannan abubuwan sosai.
Na'am.
Kamar kuna nuna min lokaci yayi.
Eh, sosai, lokaci ya ƙare mana malam, za mu sake komawa hutu.
insha Allah. Allah amfana da mu cikin abin da muka
To madalla, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To masu kallon mu, mun ƙara zuwa kan gaba da za mu sake komawa hutu. Da fatan za ku kasance tare da mu. Za mu buɗe layukan waya domin kuma a kira ba da naku gudunmawa. Sai ku biyo mu a cikin shirin. To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu da muka tafi. Yanzu an buɗe layukan waya, za ku iya yin kira kuma ku ba da naku gudunmawa a cikin wannan shirin. Kafin kiran za mu shiga saƙonnin da kuka aiko mana kai tsaye. Saƙonmu na farko ya fito daga Sa'idu Bomo Zaria, ya ce assalamu alaikum Malam Mustapha mai gabatarwa tare da Sheikh Haruna Abdulsalam, Allah ya biya ku da mafificin alkhairi. To masha Allah. To muna tare da waya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. A gama lafiya.
Malam Muhammadu Al-Amin daga fadar masoya manzon Allah, muna yi muku fatan alkhairi.
Masha Allah, mun gode. Fadar masoya manzon Allah tana roƙa muku rahaman Allah.
To ilahi, muna godiya sosai wallahi Malam Muhammad Al-Amin.
Allah isar mana da gaisuwa ta musamman wajen Sheikh Haruna.
Na'am.
Salam.
Insha Allah, malam yana jin ku.
Muna godiya. Allah saka alkhairi.
Malam, Muna roƙon Allah ta'ala ya sa rayukanmu su zama fansa ga manzon Allah da
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam, insha Allah.
Muna roƙon Allah ta'ala ya ɗaga darajar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da shugabanninta.
Ilahi amin.
Ya Rab.
Kuma muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara kusanci wa mai alfarma Said Ibrahim Yakubu Zakzaki, ya ɗaga darajarsa zuwa ga manzon Allah.
Ilahi amin. Sallallahu alaihi wa alihi.
Kuma Allah ya ƙara masa lafiya, ya cika mai burin
Ilahi amin.
Amin ya Rab.
Ilahi amin.
alfarma annabi.
Ilahi amin.
Akar makallahu, da Allah muna so a ƙara mana haske ne a cikin bayanin da aka yi na imani ɗin nan. Bayani ne, bahasi ne wanda yake da mahimmancin gaske. Bahasi ne wanda ya kamata a sa idon basira da kunnen basira saboda a fahimci sako ɗin.
Na'am.
Yawa, abin da nake so malam ya mana bayani shine bayan wafatin manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an samu wasu ba'adi na sahabbai da suka ki ya Khalifa Abubakar zakka, wanda a wannan lokacin da aka declare ɗin su cewa su riddaddu ne, wato kamar sun bar musulunci kenan, har aka yake su.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Wato littattafan tarihi da yawa sun ɗauko wannan cewa an yaƙi wasu mutane akan sun ƙi su bawa Khalifa Abubakar zakka. To ni abin da nake so malam ya tantance mana a mahanga na shari'a sahihi, menene mahangan shari'a kan waɗannan mutane ɗin da suka ƙi su ba da zakkansu wa Khalifa Abubakar? Ban sani ba ko tambayan ta su a karmakalla.
Na'am.
Na'am.
Tambayan ta yi ta, insha Allah.
To insha Allah.
Allah ta'ala ya haɗa kan musulmi a duk yanda suke, kuma Allah ya samu a ceton manzon rahama Muhammad.
Ilahi amin. Sallallahu alaihi wa sallam. Masha Allah, muna godiya Malam Muhammad Al'amin. Duk da dai bayanin da su malam suke yi ba ma'ana ba akan wannan maudu'in ake tattaunawa ba ne, to amma dai ban san ba ko malam zai ce wani abu. To muna tare da waya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawwa, afwan, da wa muke tare akan layi?
Alhaji Abu Talata Mafara, Zamfara.
Na'am, Alhaji Abubakar, to bismillah, muna jin ka.
Na'am, ina gaida Malam Sheikh Malam Haruna Abdulsalam da kuma kai, Allah saka muku da alheri.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Na'am, a gurguje ina son ƙarin bayani ne malam, kana ji na?
Na'am, muna jin ka, bismillah.
Da yake wannan al'umma tana da ƙarancin fahimta kan al'amarin zagi, ina son da Allah malam ya mana bayani wata kalmomi ne ake furtawa ko masu kama da su ya zama zagi.
Kalmomin da suke me?
Na'am, da yake wannan al'umma tana da ƙarancin fahimta akan al'amarin me zagi.
Zagi?
Eh.
Na'am.
Muna son da Allah malam ya mana bayani me zagi, sannan kuma kamar yadda yake zagi ba addini ba ne, waɗanda suka yi zalunci to ana iya furta kalmar zaluncin kansu ko haɗi shi ba za a furta ba.
Na'am. Na'am.
Insha
To shikenan. Kamar yadda malam ya bayani, yadda Imam Ali ya hana a yi zagi, a zagi mutum ya zagi mu'mini kenan ko?
Na'am.
Na'am. To insha Allah. To malam zai ba ku amsa insha Allah. To madalla, muna godiya Alhaji Abu daga Talatan Mafara. Masha Allah. To dai muna tare da waya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mai gabatarwa, barka da warhaka.
Yawa, barka ka dai, sannu da ƙoƙari, ina gajiya?
Alhamdulillah. Danganan malam ne daga Taraba.
To danganan malam daga Taraba. To da fatan kuna nan lafiya.
Alhamdulillah. A gayar mana da babban bako Malam Haruna.
To, masha
Allah ya ƙara hazaƙa, ya ƙara fahimta sosai, mun ji daɗin wannan karatu.
Ilahi amin.
Kuma karatun nan yana sa mutane su zama masu haƙuri, masu juriya akan wasu al'amurori.
Gaskiya ne.
Gaskiya karatun ya birge ni sosai.
To masha Allah.
Ya amfanar, Allah ya ƙara basira.
Ilahi amin.
Sai game da wanda ya tambaya yanzu ɗin nan, kamar in na fahimce shi yana so ya ƙara faɗaɗa, kamar yanzu misali wani sahabi ya sha giya a ruwaya.
Na'am.
To ana iya ce sahabin ya sha giya ko wannan an zagi sahabi ne? Irin wayannan, kamar yanzu a ce wani wasu sun kashe wasu sahabbai.
Na'am.
Shin cewa sun kashe din zagi ne ko kuma zagi me ake nufi da kalman zagi? Shine dai ina zaton abin da yake tambaya. Kamar wanda suka yi zalunci yanzu, ai an ce sun yi zalunci. Cewa sun yi zalunci ya zama an zage su ne?
Na'am.
Masha Allah.
To, masha Allah, dangane malam daga Taraba.
Mun gode, Mun gode, masha Allah.
To masha Allah, muna godiya sosai. To dai muna tare da waya har ila. Salamu alaikum. Alo, salamu alaikum. Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka da dare.
Barka ka dai, ina gajiya?
Alhamdulillah, ma tare da Alwilaya TV.
Na'am, eh, kana tare da mu kai tsaye. Da wa muke tare? Afwan.
Kuna tare da Ahmad Babatungo ne daga Bajoga.
To Malam Ahmad daga Bajoga, bismillah, muna jin ku.
Ok, to dama kuna kallon program ɗin da ake ne yanzu ne. Gaskiya program ɗin ya ƙayatar, kuma dai akwai saƙonni da hatta yan uwa mu ya kamata mu ɗauki darussa a ciki game da maganganun da Imam ya yi a game da al'amarin yan uwa ɗin haka nan. Haka dai muna ganin gaskiya magana wannan program ya ƙayatar, kuma Allah saka da alkhairi.
To masha Allah, eh.
Allah ba mu dacewa.
Ilahi amin. Masha Allah.
Madalla, muna godiya.
To masha Allah, mu ma muna godiya sosai.
Insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya sosai. Na'am. To salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yau afwan, da wa muke tare akan layi?
Ina tare da Nasiru Ibrahim daga Gwaram.
To Malam Nasiru.
Alƙalerin Bauchin Najeriya.
To masha Allah, Malam Nasiru. Bismillah, muna jin ku.
Yawa, muna jinjina ne ga malam da sauran malaman da suke mana wannan program na tunatar da al'umman musulmi hakikanin addinin musulunci.
Gaskiya ne, na'am.
Yawa, Allah ya saka muku da alheri.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Su malam, su Sheikh Yusuf Judi, su Malam Ibrahim Abdullah, Allah ya biya ku da abin da ya gabatar mana na
To insha Allah, muna godiya sosai. Muna godiya sosai.
Allah ya saka su malam Zakzaky da alheri.
To ilahi amin.
Allah ya ba su lafiya, Allah ya tabbatar da mu a
Ilahi amin. Muna godiya sosai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mun gode sosai. To masha Allah. Na'am. To ban sani ba, tun da wayar ta ɗan dakata, za mu so mana a ɗan ba su amsa waɗannan 'yan tambayoyi.
Game da tambaya ta farko.
Na'am, to duk da dai ga wata wayar ta shigo, bara mu amsa ta shikenan sai mu abuna.
To insha
Na'am, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Yawwa, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke tare akan layi?
Kuna tare da Talha Mamuda ne daga Garuwa.
To masha Allah, Malam Talha, bismillah, muna jin ku.
Yau, dama dai na bugo ne mu gaishe ku da ƙoƙarin da ake yi gabaki ɗaya. Allah ya saka da alheri.
To ilahi amin. Ilahi amin.
Na kuma wa sauran duk ma'aikatan gidan wannan talabishin ɗin addu'an alheri, Allah ya sada su da alherin duniya da lahira.
To ilahi amin.
Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki addinin musulunci, Allah ya tabbatar mana da addini kamar yadda ya tabbatar da shi ga wanda suka gabace mu.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Ma'adalla.
To, masha Allah.
A gaishe da malam, musamman Malam Abdulrahman Adam, ina so da Allah a gaisa mun da shi.
Masha Allah. Insha Allah zai ji, insha Allah za a gaya masa.
Insha Allah.
Muna godiya sosai.
Sai an yi wa
To masha Allah, Allah ba mu alkhairi.
Insha Allah.
To masha Allah, muna godiya. Na madalla. Na karamakallah, to za mu so sai a dan in tambayoyin da suka yi.
Na'am. Yawa, game da tambaya ta farko ne kamar duk da kun ishara kan cewa ba wannan janibin ake magana ba.
Na'am. Ba maudu'in da muke tattaunawa ne. Eh, sosai. Na'am.
Shi na farko, game da abin da ya shahi wanda aka yaƙa da sunan misali aka kira su ahlur ridda. Ba mamaki shi wanda yake tambaya ya leka tafasir.
Na'am.
Tunda wasu ma sun kawo wannan bayanin a matsayin misali, kamar mun misali shi wannan Albagawi cikin tafsirin shi ya kawo misalin Imamu Ali alayhi salam ne da kuma yaƙin Jamal da kuma yaƙin Siffin.
Na'am.
Amma wasu daga cikin malaman tafasir na ɓangaren makaranta na Ahlus Sunna sun zo da bayanan shigen wannan na kadiyan yaƙin da Abubakar ya yi game da abin da ya shahi Wanda aka kira misali ko ahlur rida ko kuma mani'i zakat, wanda suka hana zakka.
Lokacin shi khalifanci kenan.
Kan cewa misali shi ma zai iya shiga ƙarƙashin wannan aya ɗin, sun kawo shi a matsayin misali su ma.
Na'am.
Kan cewa shi ma hita ne ƙarƙashin shugaba da kuma ƙin yarda da ƙin ba da haƙƙoƙi daga cikin haƙƙoƙi na shari'a.
Na'am.
To kaga shi wannan bahasi ne wanda na tun farko asasan yana buƙatar ya zamanto a tantance menene ya wakana.
Gaskiya ne. Ma'ana me aka yi a wajen?
Tunda bayanai kana samun bayanai yanda suke a ko'ina cikin tafasir misali, amma janib abin da ya shafi tahqiqi, menene hakikanin me ya wakana, wannan nan wurin akwai ƙarancin bincike.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kan ce misali hakikatan su waɗannan ridda ne suka yi wanda aka yaƙa da sunan cewa an ahlur ridda, ko kuma misali in sun ƙi ba da zakka ne, misali zai yaƙi duk wanda ya raba tsakanin zakka da sallah kamar da bayanan suka zo.
Na'am. Na'am.
Shin hakikatan sun hana ba da zakka ne akan wani asasi?
Na'am.
Akan wani asasi, misali akan asasin su yanzu za su ƙi bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala ne na a ba da zakka, haƙoƙin dukiya, kuma za su ƙi bin imami ne wanda yake adili, ko a akasin haka ne. Nan matsalar take.
Gaskiya ne.
Kamar misali isharar da shi wanga yayi Albagawi a cikin tafsirin shi kan cewa kamar yana nufin albaghi yana nufin kenan khuruj an ta'atil Imam al-adil.
Gaskiya ne.
Misali su wanda suka hita ƙarƙashin biyayyen imami wanda yake adil.
Na'am.
Al misali in sun hita ƙarƙashin wani kuma suka ƙi bashi zakka, saboda suna ganin cewa shi ba imami ba ne adil.
Na'am.
Wannan su ba ahlul baghi ba ne. Sannan bai halatta a yaƙe su ba.
Gaskiya ne.
Da wannan ƙa'idar shi. To kaga kenan misali galiban abin da malamai ma'abuta tahqiqi da ma'abuta tahlili suke faɗin wannan kadiyan kan cewa su waɗannan na farko ba yarda suka yi ba.
Na'am.
Na biyu, hana zakkan da suka yi ba sun hana zakka ba ne don ba su yi imani da ba da zakka ba.
Na'am.
Ba su yarda da shar'iyyan wannan jagorancin ba ne.
Na'am.
Shi ne dalilin da yasa ba su ba da ba.
Na'am.
Saboda in haka ne kenan zai zamanto kenan babu wani dalili wanda zai sa a yaƙe su, musamman idan ya zamanto kenan mun yi la'akari da wannan sharuɗan da ya ambata, sharuɗa guda uku.
Zai sa a yaƙe su.
Na cewa misali su ba su yi tanadin wani ƙarhi ba ko kuma wani tanadi wanda za su kare kansu ba.
Na'am.
Sannan ba su naɗa ma kansu jagora ba. Sannan ba su kai hari ba. Duk wannan ba abin da suka yi cikin wannan abu, iyakarsu ba su ba da zakka ba. Amma aka kai musu aka yaƙe su.
Na'am.
Bahasin shi daban ne, amma dai saboda irtibatin da yake da shi ɓangaren wasu malamai na tafsiri sun sa wannan ƙadiyya ƙarƙashin bahasin wannan aya ɗin, zai zamanto yana da alaƙa da shi.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Wannan kenan buƙatar a tantance da farko hakikatan waɗannan mutane waɗanne irin mutane ne, me itikadin su, menene tawilin da suka yi wanda yake muhtamal.
Gaskiya ne. Na'am.
Gwargwadon mantikin su kan kansu Ahlus sunna ne. Wannan a taƙaice.
Na'am.
Game da tambaya ta biyu kuma, shi ma kun yi ishara game da bayanin da muka yi na Imam Ali alayhi salam.
Tambaya ta biyu, eh. Alayhi salam.
Muka ce kamar misali Imam Ali bai yarda a kafurta waɗanda suka yi yaƙi ba.
Na'am.
A hidda su daga da'irar musulunci bai yarda ba. Ce wannan 'yan uwanmu ne a musulunci zahiran, amma sun yi zalunci a kanmu. Saboda haka wannan shi ne muka ce ba kawai ba misali Imam Ali bai yarda a hidda su ba daga da'irar musulunci.
Na'am.
Bai yarda ma a zage su ba.
Gaskiya ne.
Shin da lokacin da ya ji wasu daga cikin mabiyan shi suna a Siffin suna zagin Muawiya da jama'an shi, ya gaya musu wannan maganan cewa kamar ya zo a Nahjul Balaga.
Na'am.
Qala al-Imam Ali alayhi salam lamma sami'a qauman min ashabihi yasubbuna ahla Sham. Lokacin da ya ji wasu daga cikin sahabban shi suna zagin 'yan Sham.
Na'am.
Zagi wani abu ne wanda yake sananne, wadih ne.
Gaskiya ne.
Yaro ɗan ƙarami ya san me ya zagi.
Zagi, ba wani ɓoye-ɓoye a ce wani nan ko abu.
Amma dan a ce misali wane ya yi kaza, ana sifanta aikin shi, wannan baya da wani matsala.
Na'am.
Zalunci yayi misali a ce wane ya yi zalunci. Sata yayi a ce wane ya yi sata. Wannan ba zagi ba ne.
Na'am.
Kuma in zagi ne zai zamanto kenan duk littafan da aka rubuta a cikin musulunci, amma Alkur'ani ma zai zamanto kenan akwai zagi ciki, wal a'uzu billah.
Na'am. Tunda yana fito ƙarara abin da mutum ya yi ya bayyana sosai.
Yana bayyana ayyukan mutane abin da al'ummu suka aikata, abin da ɗaiɗaikun mutane suka aikata cikin kowace al'umma yana bayyana, wani lokaci a ambaci sunansu, wani lokaci ishara.
Na'am.
Duk wannan ba zagi ba ne, bayyana haƙa'iq ne. Shi ne ma Imamu shi kankan shi ke cewa inni akrahu lakum an takunu sabbabin.
Na'am.
Ba ni son ku zamanto mutane masu zage-zage. Walakinnakum law wasaftum a'malahum.
Na'am.
Amma da za a ce kun siffanta ayyukansu, ma'ana ku ce sun yi kaza, sun yi kaza, ga abin da suka yi, kuma wannan ba ƙazahi kuke musu ba.
Gaskiya ne.
Wani abu ne wanda yake waƙe sun aikata shi.
Wa zakartum halahum, kuka kuma kuka ga ambaci halinsu, ga yadda suka kasance, ga irin makircin da suke kulla musulunci, ga irin cutar da suke ma muminai, ga yadda suka yi ta ƙarshen imami adili, gashi gashi. Kana aswaba fil qawl.
Na'am.
Wannan zai zamanto mafi dacewa a cikin magana. Wa ablaga fil uzr, kuma zai kai mafi kai matuka a cikin ba da uzuri. Wa qultum makana sabbikum iyahum, kuma da a ce a madadin zagin nan da kuke yi da addu'a kuka yi da yafi.
Gaskiya ne.
Wannan addu'an kuma menene? Wani addu'a za ku yi? Ku ce misali Allahumma haqun dima'ana wa dima'ahum.
Na'am.
Ya Allah ta'ala, ka tsare jinananmu da jinanansu.
Da jinanansu.
Kenan kuna neman sulhu, kuna neman kada a yi yaƙi, kuna neman kada a zubar da jina ne.
Na'am.
Wannan yafi wannan addu'ar da za ku yi tafi ya zamanto zage-zage ne kuka yi. Ka gani a cikin wani wasu abin nan, wani nakali shi kuma za mu iya gani yana cewa na Nahjul Balaga ya zo yana cewa karihtu lakum an takunu la'anin shattamin.
Na'am.
Mutane masu yawan la'ance-la'ance da zage-zage. To kaga wannan ba koyarwa ba ne na musulunci.
Gaskiya ne.
Kuma musamman wannan abin ba abin da zai jawo mana sai ba abin da zai, in ka zage wani hakikatan shi ma zai sa ya zamanto kenan ya zage ka.
Gaskiya ne.
Shine maganar manzo da yake cewa la tasubbun nas fataktasibul adawata bainahum.
Na'am.
Ce kar ku zage mutane, domin in kun zage su kenan za ku ƙirƙira ma kanku adawa tsakaninsu.
Na'am, gaskiya ne.
Duk wanda ka gaya mai magana wanda bai da daɗi, shi ma zai gaya maka. Ka gani?
Na'am.
Saboda haka shi misali man asra ila nas bima yakrahun, magana Imam Ali alayhi salam, qalu fihi bima la ya'lamun.
Na'am.
Duk wanda ya gaugawa zuwa ga mutanen da abin da suke ƙi, to zai zamanto su ma sun gaya abin da yake ma ba abin da ba su sani ma akan shi za su gaya.
Na'am.
Saboda haka abubuwa ne wanda ya kamata ya zamanto an kiyaye, ba koyarwa ba ne na addinin musulunci wannan ko a mustawan maƙiya.
Na'am.
Ko sarihin aya alkur'ani wala tasubbu allazina yad'una min duni adwan bighairi.
Min dunillahi fa yasubbullaha adwan bighairi ilm.
Saboda haka wani abu ne wanda yake sananne, amma don ka ambaci aikin mutum, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza, yadda tarihi ambata kuma kai zamanto ƙazahi ne, ƙarya ne kake masa, wannan bai da wani saɓani.
Zai zama to ba zagi ba ne. Na'am.
Ba saɓanin shari'a ba ne, ba saɓanin koyarwa na addinin musulunci. Kuma wannan shine abin da muke bayyanawa wanda ake tuhumar mu cewa misali muna zagin sahabbai.
Na'am. Muna zagin sahabbai, eh.
To kaga in haka ne duk littattafan tarihi da aka rubuta zai zamanto kenan duk ma'anan shi zagin sahabbai.
Na'am.
Saboda duk waɗannan waƙi'o'in su suka ambata. So saboda haka bayanin hakika ne. Abin da yake lazim shine zamanto kowa ya ƙoƙarin ganin cewa shin wani miƙdari ne ya iya imtisali da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya iya nisantan hannun Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne. Na'am.
Wannan yana da muhimmanci kusan gaske.
Na'am. To Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Insha Allah, a taƙaice.
Kusan tambayoyin guda biyu duk ka haɗe su ka ba da amsar su.
Eh to shi ne a taƙaice.
Sosai. Da yake shi wancan wanda ya tambaya ta farko.
Shi ma ba da ansan shi ko?
Eh, sosai.
Shi ya wancan wanda ya bugo kamar yana taudihin tambayar da aka yi ne.
Eh, sosai ma kuwa.
Eh.
Sosai. Allah ya saka alkhairi. Yanzu za mu kafin samun waya, duk da dai lokaci yana tafiya, za mu ɗan ƙara karanta saƙonni kafin mu sama.
Insha
To ga waya nan ma dai ta shigo. Assalamu alaikum.
Rahmatullah.
Wa alaikum salam. Malam Muhammad ya dawo.
Ma Mustapha, amsa da ta fito dama abin da ya sa maudu'in da kuke magana akan imani ne a musulunci.
Na'am.
To ni dama tambayoyin da nake yi, su waɗannan wanda Khalifa Abubakar ya yaƙe su, menene matsayin imanin su a musulunci?
Eh, haka ne. Na'am.
To kuma dai malam yayi bayani.
Gaskiya ne sosai.
Dama yana tambayar matsayin imanin su ne a shari'a.
Na'am, gaskiya ne.
A tashi lafiya.
To masha Allah Malam Muhammad Al-Amin. Muna godiya sosai. To saƙon Sa'idu Bamu Zaria. Na'am, to salamu alaikum. Assalamu alaikum. Yawwa, alaikum salam. A muke tare?
Kana tare da Malama Talatu daga Kyawa.
To Malama Talatu, bismillah, muna jinki.
Na Allah ina so zan shiga aƙida ne na Shi'a, amma ina tunani saboda yawan zagi da ake masu.
To haka ne, gaskiya ne. To kina yanzu tambaya kike yi malam ya miki bayanin yadda ake shiga Shi'a?
Saboda ƙarin bayani in ji menene matsalolinsu.
To fa.
Saboda ina yawan kallon.
Na'am. Ina jinki.
To saboda ina son zuciyana yana karkata a gare saboda ina tare da ku kowane lokaci ina yawan kallo.
Na'am. To yayi kyau, malam zai miki bayani a taƙaice insha Allah.
Ya Allah, ina gaida malam.
To madalla.
Insha Allah.
Malam, kun ji ita bayanin ta, tana son ta ji tsare-tsaren da yadda ake shiga Shi'a.
Na'am.
Za ta abin Sosai.
Haka ne. Amma kuma saboda misali zage-zagen da ake musu ya sa take tana ɗari-ɗari kenan.
Sosai.
Amma tana bibiyan abin nan program da ake kuma tana gamsuwa.
Eh, sosai, shine.
To shine shi hakikatan dama kana buƙatar ya zamanto kenan ka yi bincike cikin kowane al'amari. Na'am, mun san cewa zuwa wani haddi ba lalle ba ne ya zamanto kenan duk program da ake yi ta hanyar waɗannan kafafe ya zamanto suna isarwa, suna isar da saƙo wanda ya kamata. Saboda haka yana buƙatar mutum ya yi bincike kuma yana buƙatar ya koma makaranta.
Na'am, ma'ana ta yi karatu.
Yawwa.
Shi ba wai wani abu ake karantawa mutum ya ce shi ya ji ya gani ya shiga Shi'a ba, ko kuma za a ba shi wani abu ya sha ko kuma dai.
Eh, ya shiga Shi'a misali, Na'am.
Na'am.
Shi misali fahimta ne. Kafin ka fahimci cewa a bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam wilaya da kuma jagoranci da marja'iyya na ilimi da na addini yana koma ne zuwa ga iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa sallam, musamman a'imma guda 12 daga cikin limamman Ahlul Bait alaihi wassalam. Kai itikadi da wannan kuma kai imtisali da shi kuma ka baranta daga makiyansu, zai zamanto kenan kana cikin wannan khatti din.
Na'am, ma'ana shine dai ta'arifin Shi'a.
Kana cikin wannan hanya. Na'am. A ce misali kana saboda ma'anan shi'ancin yana nufin biyayya ne ga a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam.
Na'am, a matsayin su ne khalifofi na manzon Allah bayan rayuwarsa.
A matsayin Yawa, sannan kuma kai ƙoƙarin ganin cewa ka gyara aƙidanka, janibin abin da ya shahi tauhidi na Allah subhanahu wa ta'ala da kuma adalci na Allah subhanahu wa ta'ala da annabta da imamanci da ma'ad. Janibin aƙida kenan. Hakanan janibin abin da ya shahi hukunce hukunce, kai ƙoƙarin ganin kenan yadda kake bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala ɓangaren ahkam ya yi daidai da koyarwa na su a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam.
Na'am.
Hakanan janibin abin da ya shahi kyawun ɗabi'u, janibin akhlaq ɗin, akhlaq kenan na musulunci, ya zamanto kenan ka koyi koyarwansu da kuma karantarwansu, wanda dun dai karantarwa ɗin na Allah ne da manzonsa sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
To wannan kenan dai a taƙaice. Insha Allah, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara haskaka mana baki ɗaya.
Ilahi amin, ilahi amin.
Tama Allah subhanahu wa ta'ala ya kama hannunta ya ƙara fahimtar da ita wannan al'amarin ya kuma ba da sabati insha Allah.
Ilahi amin. Na'am, to duk da dai lokaci ya riga ya abin, amma dai akwai waya guda ɗaya za mu amsa ta yanzu a gurguje. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, ina kiran ku daga nan Kano.
Yawa, to masha Allah, muna tare da Alhaji Salihu muke tare da shi ko?
Abdulkadir daga Kano ba.
Na Malam Abdulkadir, to bismillah.
A ni na kira ne muku fatan alkhairi, kuma ni ba dan Shi'a bane.
To masha Allah.
Amma ina biyan program ɗin ku da abubuwa da ake faɗa, na ga duk abin da ake faɗa ba haka ba, ƙarya ake, sharri ake, ba gaskiya ake faɗa ba.
Insha Allah.
Masha
Saboda haka ina muku fatan alheri. Ina kuma gaida Sheikh Judi.
To masha Allah.
Kuma Allah ya karɓi jagoran kamar inda kuke faɗa.
Ilahi
Domin zalunci ne mutum ya zalunci dan uwansa musulmi. Har ne ma ba yadda ka zalunce ba wanda sa musulmi.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Haka
Saboda haka muna yau dukkan musulmin duniya fatan alkhairi, duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullahi, mu musulmi ne, ɗan uwan juna ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun san cewa in dai wannan kalmar ya yarda da shi na aiki da ita, bai kamata ya zalunci ɗan uwansa ballantana har ya ɗauki makami ko ya ɗau wani abu ya kashe wannan ko ya kashe ɗan uwansa.
Gaskiya ne. Sosai. Gaskiya ne.
Ko da ka zan kadan ne za ka yanka, kana jin ba daɗi, ballantana mutum.
Ƙwarai.
Saboda haka duk mutum na ƙwarai ko mai kishin addinin musulunci in ya ga abin da aka yi ya san zalunci ba daidai ba ne, ƙarya ne, sharri ne da ha'inci gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Ina muku fatan alheri.
To masha Allah.
A gai mun da Malam Salihu mai sunana.
To masha Allah, Malam Salihu.
Da shi
To masha Allah, muna godiya.
Alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum salam wa rahmatullah. Muna godiya sosai da sosai, Allah ya saka alkhairi. Daga ma a karan makalla, duk da dai lokacin ya riga ya halinsa gaba ɗaya, mun dan shiga Muna son zamu yi ban kwana da ku insha Allah.
To insha Allah.
Allah ya saka alkhairi, Allah ya mai da ku gida lafiya.
subhanahu wa ta'ala ya amfana da mu insha Allah. Tare da ku.
To masha Allah. To masu kallon mu, gaba ɗaya shirin a nan ya riga ya zo ƙarshe. Muna yi muku fatan alkhairi da dukkan waɗanda suka kira ba su same mu ba da wanda suka turo saƙonni su yi ma ba a karanta ba. To muna ba da haƙuri sai mako na gaban Allah ta'ala ya kai mu. A madadin Sheikh Harun Abdulsalam da ya mana jawabi, ni Mustapha Said Ibrahim da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.